Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da saƙon ta'aziyya tare da nuna alhini ga babban rashin da aka yi a Najeriya na Alhaji Bello Sardaunan Dutse. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya ce ya yanke shawarar yin aiki tare da Shugaban ƙasa Tinubu saboda ƙwazonsa da kuma manufofinsa na siyasa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce ba zai sasanta da 'yan bindiga ba matuƙar ba su ajiye makamansu sun fito daga dajuka ba. Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya buƙaci 'yan majalisar zartarwarsa da aka rantsar da su jajirce wajen ciyar da jihar abubuwan ci gaba. Kanun labaran kenan kuka kalla, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ma wasu da muke tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 29 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan jefayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana matuƙar baƙin cikinsa kan rasuwar tsohon minista kuma babban jigo a jam'iyyar APC, Sanata Bello Maitama Yusuf. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwar ta'aziyya wadda mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a. Shugaban ƙasar ya kuma tura saƙon jaje da ta'aziyya ga iyalan marigayi Sanata Yusuf, 'yan uwa da abokan arziki da kuma gwamnati da al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya. Shugaba Tinubu ya ce 'yan Najeriya za su jima suna tuna irin gudunmawar da marigayin ya ba da wajen hana ƙara wa'adin zaɓuɓɓukan shugabanni. Ya kuma yi addu'ar Allah ya ji ƙan Sardaunan Dutse, ya sa ya huta, ya baiwa duk waɗanda suka shiga ƙunci bisa wannan rashi da ba za a iya maye gurbinsa ba. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta taimaka wa gwamnatinsa ta da jihar wajen ƙwato naira biliyan 1.3 daga hannun tsohon gwamnan jihar Ibrahim Ɗankwambo. Ya kuma bayyana cewa za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen biyan kuɗaɗen fansho da garatuti da gwamnatocin suka shuɗe ba su biya ba. Gwamna Inuwa ya ce tun hawan kansa kan karagar mulki gwamnatinsa ta ƙaddamar da bincike kan gwamnatin Ɗankwambo bisa zargin karkatar da kuɗaɗe a lokacin da yake mulki. Ya ce kawo yanzu binciken da aka gudanar tare da haɗin gwiwar hukumar EFCC ya kai ga an ƙwato naira biliyan 1.3 da aka karkatar da su. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake magana a ranar Alhamis yayin rantsar da sabbin kwamishinoni da manyan sakatarori 12 da kuma shugaban ma'aikatan jihar a Gombe. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gaji bashi da ya haɗa da maƙudan kuɗaɗe da 'yan fansho da ba a biya su ba. To a nan kuma ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ce ya yanke shawarar yin aiki tare da shugaban ƙasa Bola Tinubu ne saboda ƙwazonsa da kuma manufofinsa a siyasa. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da ya gudanar a Abuja a ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba. Wike na ɗaya daga cikin fitattun jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP da shugaba Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki ya naɗa a muƙamai. Ya jaddada buƙatarsa a gaggauce samar da jagoranci na gari da ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai domin tunkarar ƙalubalen da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Lokacin da ya zama ministan babban birnin tarayya, Wike ya ce ya gano cewa an kafa dokar da ta kafa hukumar yi wa babban birnin tarayya hidima, amma ba yanzu ba ba aiwatar da ita ba. Wike ya kuma yi kira da a aiwatar da dokokin da suka samu amincewar Majalisar Tarayya ta ƙasa da kuma amincewar shugaban ƙasa. To masu kallon mu, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko karanta labaranmu a matashiya.com ko ku turo mana saƙo akan lambar waya 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon talla.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jaddada matsayarsa ta cewa ba zai tattauna da 'yan bindiga ba. Yana mai hana nanata cewa zai yaƙi 'yan bindiga har sai sun miƙa wuya. Gwamnan yana mayar da martani ne akan huɗubar Juma'a da wani mashahurin malami a jihar Sheikh Ahmad Kanoma ya yi, wanda ya shawarci gwamnati da ta sake gwada hanyoyin sulhu domin samun zaman lafiya a jihar. A cewar rahoton jaridar Punch, Kanoma ya shawarci gwamnatin jihar da ta sake gayyatar ɗaukacin shugabannin 'yan bindiga tare da zama da su domin samun dawwammamen sulhu kan matsalar tsaro a jihar. Sai dai Gwamna Lawal ya ce babu dalilin yin sulhu da mutanen da ba su cika alkawari ba kuma ba sa ganin kimar rayuwar ɗan adam. Sai dai gwamnan ya bayyana cewa idan 'yan fashin suna son yin sulhu to su fito daga daji su miƙa makamansu. Gwamnan ya yi kira ga 'yan siyasa da su daina siyasantar da matsalar tsaro, wadda ya bayyana a matsayin annoba da ba za ta taɓa barin kowa ba. A nan kuma shahararriyar 'yar kasuwan nan ta Arewa wacce ta yi fice a ɓangaren kayan alatu da ƙawata gida, Laila Ali Usman ta amarce. An ɗaura auren Laila da angonta Yusuf Gagdi, wanda ya kasance ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Pankshin Kanke Kanam ta jihar Plateau a ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba. Matashiyar da kanta ta ce ta sanar da labarin auren nata a cikin wata wallafa da ta yi a shafinta na Instagram. Tana da kamfanin mai suna L&N Interior, sannan tana sana'ar buga mujallun zamani, sannan ta kasance 'yar kare haƙƙin mata. Baya ga shahara da ta yi a ɓangaren kasuwanci, Laila ta yi suna sosai a ɓangaren jin ƙai da tallafawa marasa gata. A shekarun baya ne ta karɓi riƙon wani ƙaramin yaro da aka tura almajiranci wanda ya haɗu da ibtila'i har aka samu wasu suka ci zarafinsa. Ba shi kaɗai ba, matashiyar ta kuma karɓi riƙon wasu yara irin su waɗanda aka gina wasu ta watangariri a titi. Taimakon baya-bayan nan da ta yi shi ne na tallafawa wata baiwar Allah da ta karɓi riƙon wani maraya duk da ƙangin rayuwa da take ciki. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta taimaka wa gwamnatinsa da Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun a ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba ya buƙaci sabbin 'yan majalisar zartarwa da aka rantsar da su jajirce wajen ciyar da jihar ci gaba. Gwamnan ya buƙaci sabbin 'yan majalisar zartarwar da suka haɗa da kwamishinoni 20 da masu ba da shawara na musamman 22 da kada su tsaya sannan su haɗa ƙarfi da shi domin inganta rayuwar al'ummar jihar. Haka zalika, Abiodun ya ce an kammala shirye-shiryen samar da ƙarin ma'aikatu a jihar, inda ya ce idan aka samar da ƙarin ma'aikatun za a ƙara yawan naɗe-naɗen, duk da cewa ya yi gargaɗin ba kowa ba ne zai samu muƙami a gwamnatinsa. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin rantsar da sabbin kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman a birnin Abeokuta, babban birnin jihar. Ya kuma buƙaci sabbin masu muƙamin da su taka rawar gani tare da yin aiki tare domin ci gaban jihar ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamna Abiodun ya gargaɗe su da kada su yi amfani da sabbin muƙamin da suke da su wajen murƙushe abokan hamayyarsu, amma za su zama wakilai na haɗin kai a mazaɓunsu. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim. Sai inda na karanto Amina ta Muhammad Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.